Alhamdulillahi, kamar kullum dai idan kuka ganni za ku yi zaton alkhairi daga gare ni. To wani abubuwa ne waɗanda za su nuna maka cewa kai ɗan adam ba za ka gushe ba kana bisa alkhairi matsawar baka sanya gaugawa ba. At-ta'anni min Allahi wal ajalatu min ash-shaytan. Gaugawa wannan daga aikin shaiɗan ne, amma tafiyar da abubuwa da tsari daki daki wannan daga Allah ne. Allah yana iya yin sama bakwai da ƙasa bakwai cikin kun fayakunu, amma ya fi sittati ayyami, a cikin tsawon kwanaki har guda 6. Hadisi ne wanda yake na da aka rawaito shi daga Qatada an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa la yazalu al-abdu bi khairin ma lam yasta'jil. Bawa ba zai gushe ba yana bisa alkhairi matsawar bai sanya gaugawa a cikin lamuransa ba. Qalu, sai sahabbai jin haka suka ce Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kaifa yasta'jil, ya za a ce mutum shi mai gaugawa ne, ya za a ce mun gaugauta a cikin lamuranmu ko a cikin wani al'amari? Qala, shine idan bawa, qala, idan bawa ya ce, ya ƙulu ya ce, da autu rabbi falam yastajib li, na roƙi Ubangiji na ni Allah bai karɓa ba. Ina ka san Allah bai karɓa maka ba? Ya kai ka sani? Allahu shi ubangijin mu karimun hayyun, shi ubangijin mu Ubangiji ne na musamman fa, Allah Allah ne fa. Sannan mai kunya, yana jin kunyar bawansa yayin da bawa ɗaya daga hannunsa sama yana ma Allah kirari da abin kirarin da ya kira Allah da shi. A ce haka aje hannunka Allah bai karɓa ba, ya ga maka Allah bai karɓi addu'anka ba? Walala ko dai baka bi hanyoyin da ake karɓa ya addu'an ba, amma in ba haka ba ka daga hannunka sama kana neman Allah ya baka, ya Rabbi ya Rabb, ko ya Allahu ya Allah, ko ya Arhamar Rahimin, Allah zai amsa maka mana. Ya za a yi? Allah ba haka yake ba, ba haka yake ba. Ko dai wa Allah kai ne baka gane an karɓa maka addu'arka ba. To wannan shine annabi yake cewa shine bawan da zai ce na roki Allah bai karɓa ba. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, la yazalu al-abdu bi khairin, bawa ba zai gushe ba yana bisa alkhairi malam yasta'jil, matsawar bai nuna gaugawa ba. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa kaifa yasta'jil, ya za a yi a ce mutum shi ya zama mai gaugawa bai zama mai bin abu bisa tsari ba? Qala yaqulu, sai annabi ya ce da autu, sai mutum ya ce, annabi ya ce sai mutum ya ce da autu fala ara yustajabu, ya ce ni na roki Allah amma ni ban ga ijaba ba. Ina ka san ba ga ijaba ba? Abdullahi dan Abbas yana cewa, ko Abdullahi dan Mas'ud yana cewa baina du'a wal ijaba 40 sana, tsakanin addu'a da biyan buƙata shekaru 40. Da yau zaka roki Allah wata bukatarka, ba za ka iya sanin cewa buƙatar ba ta biya ba sai bayan shekaru 40, ba fa kwana 40 ba fa, 40 years. Baina du'a wal ijaba 40 sana, tsakanin addu'a da biyan buƙata shekaru 40 ne. Mu duba kisa Annabi Musa alaihi salatu wasallam, yatihuna fil ard. So ta yadda mutum zai iya fahimta cewa Allah subhanahu wataala ya karɓa maka addu'o'inka, akwai wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa babu wani bawa kattu da dai da zai roki Allah wani abun roƙo na alkhairi face ɗayan abu uku ya faru. Wala Allah ko dai a baka abin nan da kake nema, wala Allah ko kuma a jinkirta maka ila yaumil qiyama, zuwa ran tashin alqiyama, ranar da bawa idan aka nuna maka sakamakon addu'o'in da ka roki Allah waɗanda ba a baka ijaba ba, sai mutum ya yi guri a rayuwarsa ya ce ina ma tun daga addu'an da na fara a rayuwata har zuwa komawa ta zuwa ga Ubangiji Allah bai bani sakamakon ko guda ɗaya ba sai da na koma zuwa ga Ubangiji, in ka ga ladar da za a baka. Ko kuma a musanya maka da wani abu mafi alkhairi daga abin da ka nema na alkhairi. Misali yanzu sai ka ce ai kaga wani mai mota ya wuce da dalleliyar motar shi, sai ka ce ina ma baka motar nan. Ba mamaki shi Ubangiji subhanahu wataala ya san wannan mota idan aka baka kana tashi daga nan zuwa gari kaza, kawai sai a ce kai haɗari ka mutu, motar ta yi kwandam. Me amfanin mota a wurinka? Baka motar ne ijaba ko hana maka motar? Mace ce ka ganta, kai masha Allah, wannan son kowa kin wanda ya rasa, kai a tsara tunaninka ina ma a baka. Annabi yana cewa fa in dai har akwai shu'umci, wani abu ya zama shu'umin abu, yace to a cikin abu uku ake samu. Yace fa fil mar'a, fa fil fars, fa fid dar. Za a iya samun shu'umin gida. Shi yasa zaka yi istikara, aljaru qabla dar, kafin ka sai gida ko ka zo ka kama haya zaka duba suwaye a wurin. Haka zaka sai abun hawa, kar ka sai abun hawan da zai kai ka ya baro ka ko ka kare a wurin kanikawa.
Haka nan mace, za ka yi auren mace za ta zama maka bala'i, ta haifa maka ‘ya'yan da babu alkhairi a cikinsu. Shi yasa ake istikara a wurin auren mace, ko mace ta yi istikara ga mijin da za ta aura. Ta ina za ka ce ba a karɓa maka ba? Ta ina? Ba a son gaugawa. Kuma Allah yana saukar da arzikinsa ne a lokacin da ya dace, gwargwadon yadda ya dace. Akwai mutumin da in an bashi abin da aka bashi ya halaka kenan, kamar yadda akwai mutumin da in hana masa zai halaka. Allah shi ya san daidai. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine masanin abin da ya dace da kai, kai baka sani ba, mu ba mu sani ba. Tare da fatar wannan takaitacciyar nasiha za ta sa mu rage gaugawa. Ba a son mutum ya riƙa zargin Ubangiji, duk da wakanal insanu ajula, shi ɗan adam ya kasance mai ta'ajil, mai gaugawa, mai gaugawa, baya jiran lokaci. Kuma in ba a jiran lokaci, to akwai wahala nan gaba. Da fatar wannan darasi zai zama abin tunani da tunatarwa har gani kaina da kukan kuma su kallo da sauraro, yayin da nake fatar Allah ƙara mana natsuwa, Allah ƙara manzon Allah daraja, Allah ya sa mutu da imanin mu, kuma Allah ya amfanar da mu da wannan nasiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.